So bidiyon mu na yau zai nuna maka hanyar da za ka yi kasuwancin data da kuma yadda za ka riƙa siyan data mai sauƙi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. So kamar da yadda kuka sani, tsawon lokaci za ku ga cewar mun yi shiru akan wannan tasha tamu mai albarka, aƙalla tsawon wata ɗaya kenan da kusan sati 2 ba mu ɗora komai ba sakamakon mun samu matsala ne. So amma yanzu cikin ikon Allah mun shawo kan wannan matsalar. So ina mai ba da haƙuri sosai da sosai akan daɗewa da kuka yi kuka ji mu shiru ba ma kawo muku komai akan wannan tasha tamu, wanda ku hakan ba halinmu ba ne, mun saba kawo bidiyoyi masu amfani akai-akai. So ina mai ba da haƙuri da Allah da wannan jinkiri da muka yi ba mu kawo bidiyo ba. So cikin ikon Allah gashi nan dai mun dawo aiki daga yanzu, kuma za mu ci gaba da ɗorawa kamar yadda muka saba. Za mu riƙa kawo bidiyoyi akai-akai kamar da yadda muka saba a can baya. A yau ma dai Allah ya bamu iko mun kawo wani bidiyo mai matuƙar amfani wanda na tabbatar zai yi wa mutane da dama amfani, duba da yadda mutane suke yawan siyan data da kuma yin amfani da Android a wannan lokacin. So bidiyon mu na yau zai nuna maka hanyar da za ka yi kasuwancin data da kuma yadda za ka riƙa siyan data mai sauƙi. So idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka iya fara kasuwancin sai da data, sannan kuma za ka dinga siyan data kullum kana dinga yin amfani da shi a farashi mai sauƙi. So a taƙaice dai bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za a riƙa siyan data mai arha. So amma kafin mu wuce kai tsaye, ina tunatarwa ga sababbin shigowa wannan tasha tamu mai albarka, muna godiya sosai da sosai. Bayan tafiyar mu mun dawo mun ga sababbin subscribers da dama, so muna godiya sosai da sosai. Sannan kuma ina fata idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga kai tsaye a fara bidiyon. So kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye mana link ɗin nan a description na bidiyon nan. Da zaran ka shiga description za ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka cikin website ɗin kai tsaye, sai kuma kai register. So bayan ka buɗe description kana danna link ɗin kamar haka, zai nemi dama ka bashi dama akan browser da kake son ya buɗe ma. So yana kawo ma wannan fiskar kai sai za ka ga inda aka rubuta get started, nan kuma za ka ga inda aka rubuta login. So kai sai za ka danna kan get started ɗin nan ne a matsayinka na sabon shigowa kenan. Ok, kana dannawa akan get started kamar haka, za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe maka. So bari mu ɗan jira shi ya buɗe. Ok, bayan ya buɗe za ga daga can sama inda aka rubuta registration form. So kai sai ka cike wa'annan form ɗin gaba ɗaya. Wannan website ɗin yana da matuƙar amfani sosai da sosai kamar da yadda na faɗa a can farko. So kamar yadda kuke gani a nan ɗin nan, za ka rubuta first name ɗinka, nan kuma ka rubuta last name, wato first name misali sunanka kenan, da kuma suna na biyu ko sunan mahaifinka ko kuma wani suna da kake son ka saka. Sai kuma nan inda aka rubuta format ɗin nan, za ka rubuta number wayarka ne. Sai kuma nan state ɗin nan, za ka shiga ka zaɓi state ɗinka, jihar da kake kenan. Sai kuma nan ɗin nan username ɗin nan, shi ma sai ka zaɓi username da kake so. Sai kuma email, shi ma ka saka email ɗinka. So idan ka gangara nan, za ka kalli inda aka rubuta referral ɗin nan, gashi nan wannan gurin. So kai sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗewa za ka kalli zaɓuɓɓuka da dama. Kar ka zaɓi kowanne, ka zaɓi wannan inda aka rubuta friend ɗin nan, gashi nan. Sorry, bari na sake shiga. Yawa, daga nan za ga inda aka rubuta friend. So ba zai bani dama in nuna ba, gashi nan dai wannan, yawa, shine wannan inda aka rubuta friend ɗin nan, sai ka zaɓa a kan shi. So bayan ka zaɓa a kan shi, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta enter password, sai ka rubuta password ɗinka. Bayan ka sa password, daga nan ƙasa za ku kalli inda aka rubuta retype your password, sai ka sake maimaita password ɗinka. Bayan ka maimaita, daga nan za ka kalli inda aka rubuta register, sai ka danna akan register. Kana dannawa akan register, shikenan ka gama yin register, sai kuma ka yi login ka shiga cikin account ɗinka kenan.
So kamar yadda kuke gani, bayan ka gama yin rijista, kai sai ga login nan, zan shiga cikin login. So kai sai bayan ka yi login kamar haka, zai kawo maka username ɗinka da password ɗinka. So kai sai ka yi login, kana dannawa zai shiga cikin account ɗinka kai sai bayan ka gama rijista kenan. So bari mu buɗe shi yanzu. Ok, bayan ya kawo kamar haka, sai ka danna OK. So kana danna OK, zai kai ka dashboard ɗin wannan account ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine account ɗin, gashi nan. Kai sai za ku ga cewar ya buɗe. Daga nan za ku kalli inda ka rubuta "Welcome back Owan Malmana". So account ɗina kenan. So daga nan za ku kalli cewar balance ɗin gashi nan zero, babu komai. Idan kana so za ka sayi data, misali mutum ne yake son data, za ka iya siya masa data, za ka sayi data ka siyar. So kowa dai ya san yadda ake sai da data. Aƙalla 1 gig za ka kalli aƙalla farashi mai sauƙi kenan idan ka siyar ma data shine a siyar ma da shi a 300. So wasu layukan 350 zuwa 400 har 500 ma ana iya sai da 1 gig. So a nan kuma za ka iya siyan data 1 gig ɗin nan akan naira 250 kacal. So idan kana son ka yi recharging na wannan account ɗin naka, kana son ka saka kuɗi, so daga nan za ku kalli ga nan inda aka rubuta account number ka, gashi nan account name ɗinka da kuma account number ka a ƙasa gashi nan. Sannan kuma bankin ka shine wannan Wema Bank. So kai sai zaka tura ko naira nawa kake so a cikin wannan account ɗin. Kana turawa, immediately zaka ga ya shigo cikin wannan account ɗin naka. So bayan ya shigo, zaka iya siyan data. Idan kana son ka sayi data, zaka zo nan ne, ga nan inda aka rubuta buy data, ga nan kuma airtime, VTU, ga kuma pay bills. So zaka iya yin abubuwan nan gaba ɗaya da suka rubuta. So yanzu kai sai bari mu gwada siyan data. Kana danna buy data ɗin nan, zai buɗe maka wannan fiskar kamar haka. So bayan ya buɗe maka fiskar nan, zai nuna maka adadin balance ɗin kuɗinka da kake da shi a nan. So kasancewar wannan sabon account ne, za ku ga cewar babu kuɗi a ciki. So bayan ya nuna maka adadin kuɗi da kake da shi, sai kuma ka zaɓi wani layi kake son ka sayi data a kai. Idan layinka ne, za ka zaɓi layin da kake amfani da shi. Idan kuma wani za ka siya ma kati, so sai ya faɗa maka layinsa MTN ne ko Glo ko wani iri. Bayan ya faɗa maka, misali MTN, sai ka yi selecting akan MTN kamar haka. Daga nan inda aka rubuta choose network ɗin nan, sai ka danna. Yana buɗewa kamar haka, sai ka zaɓi MTN. So bayan ka zaɓi MTN, ga nan inda aka rubuta MTN 500 MB, gashi nan, sai ka danna a kai. Kana danna, za ka ga farashin datan 1 gig data gashi nan. Za ku kalli cewar, sorry, bari na koma. Yawa, za ku ga cewar 500 MB za su siyar maka shi akan naira 140. Sannan kuma MTN 1 gig za ka iya siya akan naira 250. Sai kuma 2 gig za ka iya siya akan naira 500. Sai kuma 5 gig za ka iya siya akan naira 1250 kacal. So wannan data da kuke gani normal data ne, data ne mai ƙarfi wanda za ka iya yin komai da komai da kake so, ba sauran irin data da ake siyarwa masu arha wanda ba ma za ka iya shiga duk inda kake so da ita ba. So wannan data ce wacce in ka siya, ka sayi ingantacciyar data wacce za ka iya yin amfani da ita a ko'ina. So yanzu misali sai na zaɓi MTN 1 gig ɗinnan kamar haka. To daga nan sai ka rubuta numban wayarka idan kai za ka siya kenan. Idan kuma wani za ka siya ma, kaga idan za ka iya siyar masa akan 1 gig ɗin akan naira 300, ka ci naira 50, za ka iya siyar masa akan 350, ya danganta da yadda ka sa farashinka. So amma kai dai a 250 za ka siya. So bayan ka siya, a nan za ka rubuta numban ka idan kai za ka siya kenan. In kuma shi za ka siyawa, sai ka rubuta numban shi a nan kenan. So daga Nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta buy ɗin nan, sai ka danna kai sai za ka siya masa data kenan immediately, kuma datansa za ta shiga wayarsa. Idan kuma kai ne ka siya, za ka ga datan ka ya shiga normal a take cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. So idan kuma kana so ne ka sayi kati, suna sai da kati ma. So kai tsaye wannan website ɗin suna yin abubuwa da dama, sannan kuma abubuwan su yana da sauki, yana da arha, sannan kuma ingantacce ne. So kai tsaye in kati zaka siya, zaka zo nan airtime VTU ɗin nan. In kuma zaka biya kuɗin NEPA, kuɗin ruwa, kuɗin wasu abubuwa dai, ga su nan pay bills ɗin nan, zaka iya dannawa ka shiga. Sannan kuma idan zaka duba my wallet history, sai ka shiga ka karanta. So in kana so zaka sayi kati ne, daga nan zaka danna airtime VTU ɗin nan. Kana dannawa shi ma zai kai ka the same yadda dai ka sayi data ɗin nan. Daga nan zaka cewar suna yin discount akan kowane farashi, suna ɗan rage wani abu idan zaka sayi kati. So daga nan shi ma zaka shiga inda ka sa select ɗin nan, ka zaɓi ainihin standard ne ko kuma premium. So daga nan ƙasa kuma choose network ɗin nan, sai ka zaɓi layin da kake amfani da shi. Daga can ƙasa ka saka number, sai kuma can ƙarshe amount minimum of 100, wato ba za ka iya siyan katin ₦50 ba kenan, daga ₦100 zuwa abin da ya sama. Bayan ka siya, daga nan za ka kalli inda aka rubuta buy airtime, gashi nan, kai sai ka danna a kai, za ka ga cewar ka sayi data normal ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma wannan wallet ɗin naka za ka iya saka ko naira nawa kake so a ciki. Kaga kenan baka da matsalan data, za ka dinga siyan data mai arha a farashi mai sauki a kowane layi da kake yin amfani da shi. So shi yasa na ga wannan bidiyon yana da kyau a kawo mutane, saboda na san mutane da dama za su amfana, saboda mutane da yawa suna siyan data a farashi mai tsada, ko kuma ka ga mutum yana son zai yi abu amma kuma ba zai iya siyan data da rana ba, sai dai ya bari can zuwa 11 na dare ko 12 ya sayi wato ainihi ya yi sub na daily night plan kenan. So kaga hakan babu daɗi. Wannan idan ka amfani da wannan hanyar, za ka iya siyan datan ka cikin farashi mai arha ba tare da kuma ka jira lokaci ba. A duk lokacin da ka ga dama kawai za ka iya siyan datan ka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Idan akwai wanda yake buƙatan ƙarin bayani akan wannan bidiyon, zai iya rubutawa a comment section ko kuma ya tuntuɓe ni ta group ɗinmu na WhatsApp, shi ma yana description. Kai tsaye idan ya shiga zai iya yi min magana direct, private kenan, zan amsa masa cikin gaggawa insha Allah. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.